Kasa mu mara mishi akan son zuciya. Wallahi ya kasa wai mu goyi bayansa akan abin da son zuciya ne. Wallahi bai taka kara ya karya ba mu abu. Addinin mu ya fi mana komai, annabin mu ya fi mana komai.
Na ɗauko.
وعلى محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Yau 1 ga watan Oktoba 2025, wannan Shura Council mai albarka ta zauna ta karɓi rahoto akan da'awa da sukar da'awar da aka yi, sannan ta saurari a video clips na shi Malam Abubakar Shu'aibu Triumph, ta kuma ba da rahotonta. Rahoton nan ta yi tahqiqi ne, wato ta tsefe ta tabbatar da ingancin da'awar ko kuma rashinta. Ta ware matsalolin da masu da'awa akwai waɗanda sun ba da hujja, akwai waɗanda kuma ba su ba da hujja ba. To waɗanda ba su ba da hujja ba an tattauna akan ko a kira wasu ko ka a kira wasu. Aka ce ai a wanda ba su ba da hujja ba a ajiye ta, ba buƙatar a ce an kira wasu, saboda ƙa'idar shari'ar musulunci da suka yi. Wannan kwamiti a hangen wannan wajen gabatar da rahotonsa, wannan kotari Malam Shu'aibu ya yi a video clip ɗin da suka ko ɗan ina ko ta tsayawa, duk sun faɗa a cikin wannan rahoto. An tattauna, a yanzu abin da aka tsayar shine an kafa kwamiti wanda za a kirawo Malam Lawal Shu'aibu Abubakar Shu'aibu Triumph ya zo a gabatar masa da da'awar da aka yi a kansa, shi kuma ya kare kansa. A yanzu a haka yake, za a rubuta masa. Kuma a cikin tattaunawar kwamiti akwai waɗanda an kawo shawarar cewar shi Malam Lawal Shu'aibu Triumph ya ci gaba da magana akan wannan matsalar. Ya kamata kwamiti an ba da shawarar a dakatar da shi daga dukkanin waɗannan ayyukan da yake yi na da'awa, saboda zaman lafiya. Idan ya zo ya ba da hujjarsa a nan, kuma kwamiti zai ba da nasa rahoton, ya shawarci kuma gwamnati da abin da za ta ɗauka. Wannan shine abin da aka tattauna. Yanzu a sanar da shi lokaci da za a kirawo shi a zo a tattauna, ya zo ya kare kansa ga waɗannan da'awar da kwamiti ya ba da rahoton cewa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله القائل: وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولو الأمر منكم. A uwa, dama muna da karatu na kare janabin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ka canja sunan topic ɗin nan mana. A kun san dai duk duniya abin da ake ciki, halin da ake ciki na sinanne la'ananne marar albarka da ya ci mutuncin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wato abin da yake bani mamaki shine wannan abun fa duk sunansa tuhuma ce fa. Duk sunan wannan abin da ake maganan nan, ba wanda aka tafi ba kotu aka tafi ba tukun yanzu ba fa.
'Yan uwa sun kai kukansu ne wajen gwamna cewa wannan abin da yake yi ba mu ji daɗi ba, a ɗauki mataki a kai, ana zarginsa da abu kaza da abu kaza. Wato ku gane fasadi na 'yan izala da wahabiyanci. Gwamna kuma mai albarka mai mutunci ya ga al'umma sun zo sun taru a Government House, an daga takarda, ya ce to akwai wani abun da yake faruwa, har zai tafi wani taro ne ma ya zagaya ya dawo ya saurare su, mene kokenku? Suka ce kokensu akwai wani ana ce masa Lawan Triumph yana cin mutuncin manzan Allah, ba su yadda ba, a ɗauki mataki a kansa. Gwamna kuma ya ce to shi gwamnati baya amfani da magana daga baki, ku je ku rubuto ku kawo wa sakataren gwamna. Suka je suka rubuta kungiyoyi wajen 8 zuwa 10, suka kawo washe gari suka danka wa sakatare ta gwamna. Ku gane wato manakisa da kiyayya wannan wahabiyawa. A wannan ranar sawu biyu suka yi, suka tashi suka gudu suka zo ba sakatare na gwamna. Washe gari suka tashi shi ma suka sake rubutowa, bai abin da ake tuhumarsa a bai yi ba, ai ba a zo wajen ba, an zo wajen ne kotu aka tafi. To me na sarguwan tun da kun san bai yi ba, me ku je ku kwanta ku yi baccin ku mana, ko ba haka ba? Sannan gwamna ta ɗauka ta mikawa. Kafin wannan abin ya faru, gwamna yana da majalisar shura wanda ya kafa ya rantsar da su. Sannan wannan gaban ta zo tana zuwa, gwamna bai ɗauka ya kai wannan abin, bai kira commissioner of police ba, bai kira kotu ba. Da Allah akwai adalan da ya wuce wannan? Ku gane wato ‘yan izalar sinannu ne mana ba su da Allah ya manzo Allah ya kira su sufahawul ahad, to wawayen ne da gaske, wanda har suna takama su barista ne, har yanzu ba su san makan dokan ba. Da Allah da Annabi akwai gwamnan mutumin da ya kamata a mutunta shi, bai kira 'yan sanda ya sa a cikin kesin ba, bai je kai kotu ba, sai ya ce to wannan abin ya shafi malamai ne, kuma muna da malamai na kasa wanda kowane ƙungiya tana da wakilci a cikin wannan tafiyar. Ya ce to aje a duba wannan abin. Da Allah to me abin, in dai kana da gaskiya, me abin tashin hankali a ciki? Aka je aka bayar, ana bayarwa, kwamiti ta sake zaɓen wasu malamai guda 11. Ya ce to ya danka musu wannan kesin, su kuma su je su yi nazarinta a cikin kwana 3, su sake kawowa a cikin uwar ƙungiyar. Dala wannan wani irin adalci ne fiye da haka? Sannan har yanzu sayyidi da aka tashi tafiya, aka ɗauko kwamiti 11 ɗin, aka ɗauko 'yan izala ne, wahabiyawa ne, salafawa, tantagariya. To da Allah in dai akwai gaskiya, ni ban ga abin tashin hankali ba. Ka fahimci zancen? Ku gane wayannan sinannu ne, ba sa so zaman lafiya. Maganan cewa abi kes ɗin nan cikin laluma, an wuce wajen. Wala tallahi muna gaya wa gwamna da babban murya, wayannan ba sa so zaman lafiya, fitina suke so su tayar a Kano, kuma fitinar Kano za ta shafi duk arewan Nigeria. Lura ba mahaluki wani ɗan iska da ya wuce ƙarfin doka a kasan nan. Saboda me? Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana wala kun fil kisasi hayat ya ulul albab. Rayuwarku, zaman lafiyarku, kwanciyar hankalinku yana cikin kisas. Idan kayi ayi maka, in kayi ba daidai ba a hukunta ka. Shi yasa Allah kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Saboda haka wannan shine zaman lafiyar mu. Lokacin da aka ce akwai wasu wanda yake sun fi ƙarfin hukunci, to wannan shi ya hana mu zaman lafiya a ƙasa. Wannan shi ya sa musulunci ba zai taɓa tafiya a daidai ba.
Malam Yusuf, mu sake dawowa. Zai tashi rigima a Kano. Abin da ake magana yanzu, kwamiti aka sake zuwa aka zauna suka tattauna tsakanin kwana 3. Shekaran jiya Laraba, kwamitin mutum 11 ta sake ɗauko report, ta sake kawowa uwar ƙungiya ta Majalisar Shura ta jihar Kano. Daga nan suka zauna suka tattauna suka ce to abin da yake akwai yanzu sha sa muka sa maganan shi sakatare na gwamnati Majalisar Shura din. Wannan yanzu a matsayin wakilin gwamna yake. Ba wannan kwamitin ba ta siyasa ba ce, wannan kwamitin ba na ƙungiya na izala ko na ɗarika na kaza ba ne, a'a, majalisa ne wanda gwamna ne ya kafa ta. Gwamna kuma shine chief security na state. Kowaye yana ƙarƙashin gwamna ne. Kun fahimci zancen nan? Saboda haka sai suka zauna su majalisar uwar ƙungiyar gaba ɗayansu suka zauna suka yi shawara, suka ce to abin da ya fi dacewa shine ko tari wayannan mutane da aka ba su su 11 a cikin kaset din tari idan Lawan Triumph ya yi sai da suka rubuta shi a guri kaza, sai da Lawan Triumph ya yi tari. Billahi ai Lawan billahi lazi inda zai raina kansa lokacin da zai gabata a gaban wakili ko kuma ran da zai gabata a gaban faɗa. Kaga dai har yanzu ba maganar hukunci ba, ba maganar doka ba, a ya zo ya kare kansa akan abin da ya faɗa a gaban kwamiti. Ba alkali ba ne ba, ba Baba Yola aka ɗauko ba. Yawwa, ko ba aka kala fahimta ba a je gaban Baba Yola ba, balle har yanzu kara mai yan uwanka. Dala akwai abin tashin hankali a nan? Hankalinsu mene maganarsu? Kul hatu burhanakum in kuntum sadiqina. Ko ba haka ba ne? Wa tilka hujjatuna ataina hali Ibrahima. Kana da hujja ai magana ya kare. Ko ba haka ba? Me abun tsoro, me abun tada hankali, me abun da za a dinga caca ku? Babu maganan cece ku in kana da gaskiya. Wannan kwamitin ta sake cewa abin da muke buƙata shine Lawan Triumph an dakatar da shi daga duk wani harka ta karatu da zai riƙe sifika. Wannan gashi nan abin da yanzu ya faɗa kenan. Yau kusan sai an gama me zai faru sannan ya zo ya ci gaba da karatunsa ko kuma a fere masa kai. Abin da ba a a cikin biyu ne wannan abu ba har yanzu ba a zo kansa ba. A'a, ya zo makarantarwa ya koma cin mutunci din yadda ya saba. Kuma haka ba? In ko bai kare kansa ba ya je gaban kuliya. Kuma Allah ya sa a kai shi gaban Baba Yola.
Amin.
Allah ya sa a kai shi gaban Baba Yola.
Mai adalci.
Mai adalci. Ka ban zancen ko? To, da Allah in akwai biyayya yanzu wannan dokan da suka bayar, dokan kamar dokan gwamna ne. Kuma gwamna fa ya isa a matsayinsa ba ko kashe kaza a yi sai ya sa hannu fa. Wannan shine fa matsayin gwamna fa. Gwamna ya kafa, raina shi raina gwamna ne, raina su raina hukuma ne. Dala alal idan su dama Abdullahi Gadon Kaya dama makaryata ne.
Dan Daudu ne.
Ka bayan zancen ko? Da ire-iren su, amma alal akalla har akwai barista a cikin su. Baristan cikin su ne shine fa wawa jaki ya fito yake cewa hukumar a majalisar shura ba ta da ikon da za ta sayar da Lawan daga karatu. Yanzu dala wannan loya ne? Wannan dakiki ne. Alal akalla ai ku yi respecting na wannan nan, respecting nan Allah ne, respect na maza ne, malamai ne ƴan uwanku. A to ko ba ku yadda ba, abin da ni muke buƙata da aka da maka lahu ba a je kan hukunci ba fa.
Je ba.
Kuma kun ce kuna da hujja.
Cewa ma ya ce a minti 5 zai bayar, billahi a shekara 5 ba zai iya bayarwa ba. A shekara 5 ba zai iya bayarwa ba. Kun haukace, ba a je ko ina ba. To da Allah, kaga da aka hana shi yau ya hau mimbari ya yi hudu ba. A yanzu nan da kuna cikin karatu na duba, a yanzu haka yana majalisi shi sinannen Lawan Triumph ɗin. To don girman Allah, kuna ganin cewa akwai aikin hankali? Kuna gani cewa kasan nan ana son a zauna lafiya? Kar ku yaudaru cewa ku Boko Haram ne. Wallahi azimu billahi allazi la ilaha illa huwa, Muhammadawa yawan mu yafi ƙarfin Boko Haram, yafi ƙarfin 'yan ta'adda.
Gaske.
Wallahi tallahi, kai dai in ba hauka kake yi ba, kawai jerin gwano da ake fita ranar takuta ya ishe ka ishara.
Abin da ya ƙara ɗaga musu hankali.
Ka fahimci zancen ko? To muna so a bi wannan fa a cikin laluma da salama. Mu ba mu ce a ɗauki mataki akan kowa da ƙarfi ba, amma a bi doka a zauna lafiya. Lawan Triumph ba komai ba, kowa ba ne. Kai ma Sani Rijiyar Lemo wanda ka hauro daga Nijar, wala da na ce ɗan Nijar ne ba, duk hauragiyarsa da yake a Kano ba, ba ko ne ba. Ya kamata immigration su bincike shi ba, su cire ɗan banza. Wallahi tallahi ba ɗan Nijeriya ba ne. Amma kuna so ku zo ku tayar mana fitina a cikin Nijeriya. Haka aka ce mana ba ɗan Nijeriya ba ne shi Rijiyar Lemo. Ka gane ko? Su ma wayan nan ba idan ka biya su ba, ba 'yan Kano ba ne. Duk shi ma Abdullahi da sauransu ba.
Da akwai ɗan Pakistan ma.
Akwai ɗan Pakistan, akwai ɗan Gombe, akwai ɗan ina ne, haka ne fa. Amma sun zo sun tayarwa jihan da yake da ladabi da biyayya da wanda take ganin girman manzon Allah. To abinda muke kira ga gwamna, abinda muke kira ga gwamna shine, wallahi azimu, idonmu tana ras, tana kallo. Wannan ni kam har yanzu ban ga ka canja wannan taken ba fa. To an canja shi? To an fahimci zancen? Ta yanzu da Allah mu dawo a gurguje cikin wasu bayanai wanda na yanko su na janabin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yawwa, kafin mu shiga nan, ɗauko mun karatun mai dogon gemu Buruntu. A ɗauko mun sarkin karya. A kasan nan akwai malamai ba, wai shi ilminsa duka ya kare a gyaran gogo. Don mu da muka ga Albani mai gyaran agogo.
Wallahi Malam Lawan, wallahi Malam Lawan ya kasa mu mara mishi akan son zuciya. Wallahi ya kasa. Wai mu goyi bayansa akan abin da son zuciya ne. Wallahi bai taka kara ya karya ba. Addinin mu ya fi mana komai, annabin mu ya fi mana komai. Amma da iya abin da muka faɗan nan, fahimtar mu kenan. Waɗannan sifofi da kuke cewa ya yi bacal a kansu, in ma ya yi bacal ɗin, to ya raba su ne da annabi, bai jingina su da annabi ba. Amma inda ya yarda sifar annabi ne ko hularsa ne ya soka, to da hukunci ya tabbata a kansa. Yanzu in ana so a hukunta shi, a tabbatar mishi haihuwa da kaciya yana da alaka da annabi, haihuwa da tozali sifa ce ta annabi, to shi kenan sai a kama shi a hukunta shi. Amma in dai kun yarda ya kore ne, to tun da ya kore, ko me ya faɗa ma ai bai shafi annabi ba, tun da ya ɓamɓare abun a cikin manzon Allah. Mu je gaba ta gaba.
Ba za a je da mu ba.
Wannan za mu sake sashi, akwai magana nake so mu sake fahimta. Ba ni su fika da wato shi kanshi inda zan Kan kuran. Wallahi shi ma ba zan fito da maganan a fara ji a bakina ba, amma mutane ni ma na yi karatu akan wannan bidiyon, sai daga baya ne nake repeating sai na sake santar cin mutuncin da shi kansa yayi wa manzon Allah.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
A wannan kaset din, a wannan din, ku ji ba abin da ya ce, ko da yayi batanci, ku ji ba, wai ko da yayi batanci, ma'ana ko da yayi batanci ga manzon Allah, tun da ya raba, to batanci din ba komai ba ne.
Na gun ƙarshe ƙarshen maganar. Eh, gaskiya.
Daga ƙarshe kuma ya sake cewa kai koma me ya faɗa. Wannan kalma biyu nake so ku lura, za a sake sawa. Ya ce koma me ya faɗa, ai ya raba shayi ɗin da kwallin da manzon Allah. To saboda ka tun da ya raba, koma me ya faɗa akan manzon Allah, da Allah koma me fa, koma me fa. Can kuma ya ce ko da ya yi zagin ma, shi ne nake so ku sake a ji tukunan mu yi bayani a kai. Kuji, bari kuji.
Wallahi Malam Lawan, wallahi Malam Lawan ya kasa mu mara mishi akan son zuciya. Wallahi ya kasa. Wai mu goyi bayansa akan abin da son zuciya ne. Wallahi bai taka kara ya karya ba mu a wurin. Addinin mu ya fi mana komai, annabin mu ya fi mana komai. Amma dai iya abin da muka faɗan nan fahimtar mu kenan. Waɗannan sifofi da kuke cewa ya yi bacal a kansu, in ma ya yi bacal ɗin, to ya raba su ne da annabi, bai jingina su da annabi ba. Amma inda ya yarda sifar annabi ne, ko hularsa ne ya soka, to da hukunci ya tabbata a kansa. Yanzu in ana so a hukunta shi, a tabbatar mishi haihuwa da kaciya yana da alaka da annabi, haihuwa da tozali sifa ce ta annabi, to shi kenan sai a kama shi a hukunta shi. Amma in dai kun yarda ya kore ne, to tun da ya kore, ko me ya faɗa ma ai bai shafi annabi ba, tun da ya ɓamɓare abun a cikin manzon Allah.
Mai albarka.
Kun ji zancen? Wai ko me ya faɗa? Yanzu da Allah ko yanzu sai di mai sunansa?
Sai dai
Sai di Khalifa. Ai ya gaya mana, ya ja aya. Ai yanzu in fa kana maganan nan ba da ubansa yake magana ba fa, da ana magana ne da shugaban halitta Muhammadu Rasulullahi. Kaga Allah ya koya mana ladabi da Annabi Muhammadu. Kaji ba ya ce da aka ce yayi batanci, ko ma yayi batancin, kaji ba, ko da yayi batanci ai ya raba da sufofin.
annabi. Ya ce shi ba wannan. Kaga maganar da Ibn Taymiyyah a wannan littafin da muka faɗa. Ai akan
Duk akan maganar da yanzu ka bari a nan ake tafiya. Yanzu na biyu ku sake ka saurara. Ya ce to daga baya ce to ko ma me ya faɗa, tunda ya raba siffofin da manzon Allah. Ka ji ko ma me ya faɗa. A can kuma ce ko da ya yi batancin. Dala akan wa ake maganan nan ne? Wannan shine fa mu abin da muke magana. Akan Annabi Muhammadu fa da Allah ya ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahari ba'dikum li ba'di nan tahbata a'malukum wa antum la tash'uruna. Akan wannan ne fa muke magana. Muna magana ne fa la ta akan la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'dan. Na kawo hadisi a wani karatun da na yi. Usman ibn Affan ibn Ashiyama aka tambaye shi a anta akbaru am rasulullahi? Bunu Ashiyama ya ce a'a, ya ce maganar nan akwai gyara. Ya ce ya za ku haɗa ni da manzan Allah wajen girma? Amma tambayar nan fa kowa ya san me ake nufi.
Gaskiya ne.
Kai ne babba ko manzan Allah? Da Allah ba a fahimci wannan tambayan ba. Amma sahabin manzan Allah bai yadda cewa ya fi manzan Allah girma ba. Ya tukume shi, ya kambomo kansa. Me zai yanzu? Ya haɗa kansa da dusa shage ya tafi. Jaki kam a haka tana da wari ko ba ta da wari? Ai tana da wari, amma yanzu jakin tana alaka da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Amma yanzu inda baban Lawan Triumph ne akan jakin ake tafiya, zamu ma za mu ce kai da Allah malam ko wuce da jakin ka tana wari ka da ko ba haka ba, amma ba wanda kuma zai tuhume mu. Amma yanzu ka duba sahabin manzon Allah, aka ce jakin manzon Allah ya wuce da jakin tana wari, Abdullahi ibn Huzafa ya tashi ya tukumi Abdullahi dan Salul, ya ce kai ne mai wari, jakin manzon Allah ya fi ka kanshi. Bai ishe shi ba sai ya tashi ya tukumo shi, ya kamo shi zai ragargara da shi. Manzon Allah ya ce ka rabu da shi. Da Allah akan wannan ne fa ake so a kashe mutum. Akan an ce jakin manzon Allah tana da wari ana so a kashe mutum. Yanzu kai kuma kana kwatanta siffar manzon Allah da na tumakai da kafirai,
Kuma a ce ba komai.
kuma a ce ba komai. Kuma shi wannan balidi Guruntum, kai an yi wawan mutum wallahi tallahi. Inda ya bani mamaki, wai ai ya riga ya kore daga manzon Allah. Yanzu abin da yake akwai, ku tabbatar masa shayi siffa ce na manzon Allah, kwalli a ido siffa ce na manzon Allah, sai a yi masa hukunci. Billahi lazi la ilaha, idan maganan kan nan kai baka sani ba, ka riga ka kashe shi ne ba.
Ya kashe sa.
Wallahi ya kashe shi. Wallahi tallahi Lawan Triumph kar ka yarda da maganar wannan, wallahi tallahi ya kashe ka, wallahi tallahi ya kashe ka. Siffar manzon Allah ne kwalli a ido, siffar manzon Allah ne kaciya, don ba mu muka kirkiro ba.
Gaskiya ne.
Malaman tarihi kaf sun ruwaito cewa wulidar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mahatunan masururan. Ka iya gaya abin da zaka ce hadisin da ifi ne, to hadisin da ifi maudu'i ne. Kai malam wannan mutum ya fasa mun kai fa.
Ga hadisi nan a Dalailin Nubuwa, ga mujalladin.
To.
Shafinsa, ga shi a Tabaqatul Kubra, ga shi karanta.
Aha. Ai duk maganar nan mun yi karatu a kansa. Hadisi tana nan, me matsayin ta shi me madalail nubuwa me ya kawo shi? Kai ka karanta shi yayi ko?
Ko yayi duhu.
Eh, an fahimci zancen? To dai duk dai hadisi nan na Abdullahi bin Abbas daga babansa kenan ba shine ai hadisi ko? To shine cewa wulida sallam mahatunan masururan, da shayinsa da kaciyarsa ya zo. Sai kakansa Abdulmutallib fa ujiba, sai yayi mamaki. Wa haziya min, sai ya rabauta daga ainihin wajen manzon Allah. Ma'ana sai manzon Allah ya kambama shi, ya girmama shi, ya samu daraja saboda ya ga halittarsa daban yake da halittun sauran jarirai. Sai ya ce fakana lahu inna waladi haza fakana lahu sha'anun azim, wannan dan nawa yana da al'amari mai girma. Kuma a hadisin Anas manzon Allah cewa da bakinsa ya ce wulidtu mahatu inna min karamati ala Allah, ya ce daga yana cikin karamcin da Allah ya yi mun, wulidtu mahatunan, an haife ni da kaciya na. Da Allah yanzu wannan hadisan ko da da'ifi ne, illawan yana da hankali sai ya girmama hadisan. Iya abin da zai zo ya ce hadisan nan ba su inganta ba, in ma yana so ya kai su ma matsayin wada'i ya kai su. Amma abin da yake akwai, in aka ce hadisin nan da'ifi fa, ba wai in aka ce hadisi da'ifi ba wai hadisin kariya ce ba fa. A ta yiwu fa hadisi da'ifi manzon Allah ya faɗe ta. Ina ne aka samu raunin? Daga rijalan da aka ruwaito a nan ne fa aka samu raunin. A wani a ciki yana da ɗan wani abu na tabo shi ne fa, amma dan yana da tabo ya hana a ce manzo Allah ne ya faɗe shi. Yanzu misali, ina malamin nan na Kano da ya yi bayani, me sunansa? Dr. Allah Allah Allah, kai malam Kano akwai malamai. Inna lillahi wa inna. Kaga yadda ya fasa maganan nan, yayi mar kaca kaca, yayi mar babu. Ka fahimci zancen? To yanzu da Allah, alal akalla misali guda ɗaya da ya kawo, ma'anan yanzu misali ɗayan da ma zai iya kama da misalin da ya bayar. Yanzu misali a ce da ifi ne ko dan da ifi abin bai tabbar ya ce ya gaya maka haka. Yanzu misalin da ya kawo, ka je ka samu a club mutane suna shan giya, sai ka ce musu dala a Kano an taba yin yaƙin mai tasi ne ko ba yi ba, me za su ce? Za su ce an yi. To dala yanzu in malaman hadisi ne za su waici hadisin waye na mutane?
Ba za su rawaita ba.
Amma ba a yaƙin ba ne kuma?
Ai.
Kaga wannan shine fa magana ba, ka gane ko? Yaƙin an yi shi, amma su wanda suka faɗi maganan Suna da illa, ba sika ba ne ma, mashayin giya ne ma.
Suna da illa.
Malai su an fahimci zancen? To kaga hadisi da ifi tana da wannan din. Hadisi da ifi kuma Ibnu Kasir abin da ya faɗa akan wannan kasir a cikin Bidaya wan Nihaya, ya ce cewa hadisin malamai sun inganta shi saboda yawan hanyoyin da aka ruwaito hadisin. Wa za'ama ba'duhum mutawatirun, wasu sashi malamai ma sun yi mama na za'ama, sun tafi cewa hadisin mutawatir ne.
Kuma hadisi mutawatiri ba ma a bincike a kansa.
Ba ma bincike a kansa. To kuma a ina ake maganan nan? Ana magana ne fa akan me? Akan cewa sira fa, anan tarihi ne fa. In ana maganar magazi ko sira kuma falala ce duk wannan, kamar yadda Imam ya ce tasahalna, muna saukarwa a wajen binciken rijalan. To saboda haka abinda muke ba da cewa sako a cikin wannan tafiyar, 'yan uwa, na farko yanzu dai mun ji na Abdullahi dan Salul ko? To har yanzu a cikin Abu Dawuda, Abu Dawuda ya inganta wannan hadisin an Ibnu Abbas anna rajulan a'ma fi ahadi Rasul sallam. Akwai wani makaho a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana ku gane taba janibi man azalla masifa ne. Wani makaho yana da wata kuyanga ta haifa masa 'ya'ya guda biyu, kuma matan tana girmama shi kuma yana son wayannan 'ya'yan guda biyu, amma wannan matan kullum tana taba janabin manzon Allah, yana hana ta, yana yi mata gargaɗi, ba ta ji. Wata rana da daddare kawai ta sake taba janibin manzon Allah, sai wannan makafon ya laluba ya laluba, sai ya samu wuka da ya jawo shi ƙarƙashin filo. Kaga shi makafo ne ai yanzu sai da hikima aiko. Wance dan da ɗebo kawo mun ruwan sha mana. To mai gida tana ɗaukowa, tana zuwa kusa, tana samun ta lalibi hannunta ya kama, sai ya kwantar da ita, ya caka mata uka ciki.
Alhamdulillah.
Ya kashe ta. Washe gari aka yi magana cewa wani fa gashi wata mata an kashe ta, waye kaza. Manzo Allah ya tashi wazo ya ce waye wannan tabargazan? Sai wannan makafon ya ja jiki ya zo ce ya Rasulullahi, ni ne, ni na kashe ta. Ya ce wannan mata ta ce, kuma tana yi min biyayya, ta haifa min 'ya'ya guda biyu, ina ji da su. Ya ce amma sai dai kullum ina hana ta tana cin mutuncinka, kullum ina hana ta bata ji, shine jiya da daddare ta afka maka, ni kuma na gama da ita.
Ɗan halakka ne.
Wanzu wannan fa a zamanin manzon Allah ne. Na uku a gurguje shi ma, kun ce dare a lokaci yayi ko? To a wafi sunani Abi Dawuda an Ali radiyallahu ta'ala anna yahudiyan, wa wannan kisan nake so in ɗauka ba. To a taƙaice dai wanda nake so in kawo yawa gashi nan. Wa fi Makkata kana hunaka rajulun ismuhu Ibnu Habala. Sai ni kuna da labari Ibnu Habala. Shi kuma Ibnu Habalan nan wani ɗan iskan gari ne a Makka. Manzon Allah yana Madina, yana da kuyanga guda biyu, da daddare za su dinga bandiri suna cin mutuncin manzon Allah. Da manzon Allah ya shigo garin Makka a fatawul Makka, sai manzon Allah ya ce man dakhala dar Abu Sufyan fa huwa amin, wa man aghlaqa al-bab fa huwa amin, wa man dakhala al-bayt fa huwa amin. Sai wannan Ibnu Habala din sai ya gudu ya shiga cikin Ka'aba, ya ja rigan Ka'aba ya lullubu da shi. Sai sahabbai suka zo wajen manzon Allah suka ce ya Rasulullahi, ga fa wannan daman da ka bayar, Ibnu Habala shi ma ya samu chance ya gudu ya shiga Ka'aba ya lullubu da ɗakin Ka'aba. Manzon Allah ya ce ai wannan garantin da muka bayar ban da shi. Ya ce banda Ibnu Habala. Ya ce ko da ya lullubu a zanin Ka'aba a je a turo shi a kashe shi. Saboda me? Saboda yana taba mutuncin manzon Allah. To saboda haka abinda muke magana, Wallahi azimu, kana so da baka so, Lawan Triumph sai an sare kanka. Kuma duk in izalan kasan nan su haɗu kaf, wallahi tallahi a wannan lokacin za a yi ta a kare. Wallahi tallahi ba za mu sake yadda wani dan iska ya jiyar mana da abin da zai tayar mana da hankali ba. Saboda haka in kuna son duk yadda za ku yi ku kare, amma ku sani cewa gwamna yana da iko a jihar Kano. Kuma wasu wai suna barazanan kar a sake, to da kai ka zaɓe shi ka ji dan iska wai shi yana da magana. Allah fa cewa yayi kulillahumma malikul mulk tutil mulka man tasha. Kulillahumma malikal mulki tutil mulka man tasha. Yanzu wannan shi ya ce yana da tauhidi. Dala ya ce yana da tauhidi. Zaben ka na banza da wafi kai ka baiwa yanzu Abba din gwamnan Kano din kai ka bashi. Allah ne ya bashi. Kuma gobe ma in Allah ya ce zai yi dogon gemun ka bai saka hana ba. Kuma garin Kano na Muhammadawa ne, ba na yan izala ba ne. Ku nawa kuke a Kano? To saboda haka muna gidan Kano Abba gida gida. Billahi la ilaha illa huwa, wannan kezzin za a yi ta a gama. A kasan nan ba za mu sake yadda ajiyar da mutuncin manzon Allah ba. Wallahi tallahi sai mun yi fito na fito da su. In kuka ce ba za ku yi mana hukunci ba, wallahi tallahi a kasan nan za a yi fito na fito tsakaninmu da yan izala. Shi ne magana. Kar kanku ya yaudaru. Kun sa mana bom mun ka hakura, kun yanke mu mun hakura, kun harbe mu, shine har yanzu kanku yake rigigin ko a dan ba a koyar da mu tashin hankali da fitina ba ne. Amma wallahi tallahi da an koyar da mu tashin hankali da fitina, dan izala ya isa ma ya kalle mu ma, ya isa ya zage mu ko ya daga mana makami. To amma mu abin da muke, mu ba 'yan fada fitina ba ne. Shi yasa al'amuran mu muke mika shi ga hukuma. Yanzu matasan Kano nan fitina suka tayar? A'a, wajen hukuma suka tafi. To yanzu tunda wajen hukuma aka tafi, in kuna da gaskiya a bari mana hukunci ta yi halinsa. To saboda haka yanzu dai na farko sun sallake doka. An ce kar ya kusanci kowane irin karatu. Kaga yanzu raina hukuma, kaga ya bayyana karara, ya hau mimbari a yau din kuma ya yi karatu. To yanzu shine muke son gwamna wani hukunci za a ɗauka a kansa. Kaga yanzu abu ne ya kamata a yi, a je a kama shi ne, a kama shi a rufe masallacinsa. Wannan shine doka. Idan ba a yi mana haka ba, idan wani abu ya faru ba za mu ce wa matasa su saya ba. Wallahi ba za mu ce a saya ba yanzu. Yawa, abu na farko bai kai ya taka doka ba, waye shi? To saboda haka gwamnati yanzu ya kama shi kuma ya rufe masallacinsa. Wannan shi ne doka na farko.
Kamfani ne a
Yawa, za mu dakata a nan saboda mun cinye lokaci. Muna godiya ga 'yan uwa da suka kawo mana ziyara. Allah ya karɓi ziyara, Allah ya mai da su gidajensu saliman ganiman bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ango kuma Allah ya ba da zaman lafiya, Allah ya sa an yi dace, duk wani abinki Allah ya cire shi, Allah ya ba da zuriya tayyiba. Allahumma salli ala sayyidina.